100,000 ta koma miliyan 100 a cikin shekara 10 da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai magana Kamaluddin Buhari daga Ɗan Awwa Multipurpose Center. Wannan bidiyon ka ɗauki date ɗin nan na yau, 7 ga watan ɗaya na 2025, ka yi referring ɗin shi nan da shekara 10, 7 ga watan ɗaya idan muna raye na 2035, shekara 10 kenan da izinin Allah. Ka soma investment da naira 100,000, ka yi aiki da su tukuru, ka jajirce tukuru, to da izinin Allah da yardarsa za su koma naira miliyan 100 in dai ka bi wa'annan hanyoyi kuma ka san investing ɗinka a cikin wa'annan tsari na kasuwanci da izinin Allah. Abin da za mu ce, babban abin da yake ba mu wahala, abin da ya fi komai wahala shine yadda ka tara naira ɗaya ɗaya har zuwa 100,000 ta fi wahala da yadda naira ka 100,000 za ta koma miliyan 1. Haka kazalika yadda za ka haɗa naira 100,000 zuwa miliyan 1 ta fi wahala da yadda naira miliyan 1 za ta koma miliyan 10. Haka kazalika yadda naira miliyan 1 ta koma miliyan 10 ta fi wahala da yadda naira miliyan 10 za ta koma miliyan 100. Saboda haka in dai kai ka samar da dubunka ɗari da kanka, ka neme ta da kanka a hanyoyin kasuwancinka, to ka riga ka ɗauki hanyar zama miloniya da izinin Allah. Wannan hanyar da ka ɗauka, in ka ci gaba da multiplying ɗinta, ka ci gaba da haƙuri, to da izinin Allah cikin shekara 10 za ka ƙilga sama da miliyan 100. Saboda haka matasa, gwiwarku ta ƙara ƙarfi, kana kan hanya. In ka san kana da 100,000, to ka sani kai miloniya ne nan da shekara 10 da izinin Allah da wannan naira 100,000 ɗin. Ba gudu ba ja da baya. Ka saka kuɗaɗenka a wannan hanyoyin, ka saka kuɗinka a harka ta noma. Duk yadda za a yi komin kaɗan ɗin noma, ka kashe naira 100,000 a wannan harkar da izinin Allah. To za ta kawo maka return mai kyau. Ka ci gaba da multiplying kana kashewa daga nan zuwa shekara 10 ba tare da ka ɗaga ƙafa ba, ba tare da ka canza ba. To wannan 100,000n za ta kai naira miliyan 10 da izinin Allah. Ka saka naira ka 100,000 a cikin kiwo, ko na dabbobi ƙanana ko na kaji, tsuntsaye, shi ma ka ci gaba da multiplying ribar ka kana juya ta, to da izinin Allah ka ba ɗaga ƙafa, ka zama consistency, babu ja da baya, ba dare ba rana, to a cikin shekara 10 da yardar Allah wannan 100,000n za ta koma miliyan 100 da izinin Allah. Ka saka kuɗinka a cikin harkar kayan abinci, saye da sayarwa na harkar abinci, kana kuma ƙara investing ɗin ribar, kana kula da ribar, kana juya ta, da izinin Allah cikin shekara 10 za su koma naira miliyan 100 da izinin Allah. Wannan muna faɗa ne da ƙarfin gwiwa. Wanda ya yarda ya ɗauka ya jaraba ya kuma fara a wannan lokaci, nan da shekara 10 in muna raye za mu yi referring da wannan bidiyo ɗin da kuma wanda za su yi testimony a kan abin da muka gaya musu. Saboda in dai ka tashi ka nema, to za ka samu. Matasa, ina kira gare mu mu jajirce, lalle da gaske muke, naira 100,000 za ta koma miliyan 100 a cikin shekara 10 da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.